Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Ah, zababban yaro.
Excellency, kai ba a haɗuwa da kai sai a irin guraren nan.
Ka san tun da ba a rantsar da gwamna ba, dole gwamna ya dinga hangin around, yana ɗan leƙe-leƙe kafin a fito da wanda yake cikin gidan, ni kuma an taya.
Kamar na san ka ko?
Ha, baiwa Allah, ai dole ki san gwamna. Duk postocin da ake liƙe a garin nan hotona ne fa. Kuma ai ni celebrity ne.
Wani irin gwamna ne da riƙe jakar mata?
Ai gwamna ya riƙe jakar mata ne saboda a samu hanyar da za a koyar da al'umma yi wa mata da'a. Saboda kaga sexual violence ya yawa yanzu, ya kamata a samu daidaito tsakanin maza da mata, maza suna jin tausayin mata.
Ban gane ba. Kana nufin Laila ta haɗu da Mahmud. Ko? Kenan akwai wani ba tsakaninsu har yanzu.
Anya kuwa?
Eh mana, gashi ya aka ya ta sanar da maman Mahmud in dai babu komai a tsakaninsu. Har yanzu akwai alaƙa.
To, mu dai aji wannan magana, ba ita ce mai muhimmanci ba. Gano inda Mahmud yake shine magana mai muhimmanci.
Ni kwata-kwata ma bana ma gane wannan zancen wallahi Umar, ka san ni fa bana son issues, musamman abin da zai haɗa da Laila. Ina ganin kawai mu ƙyale su da shi da ita. Ta je in za ta neme shi ta neme shi kawai.
Na lura rayuwa ta sa kafar wando ɗaya da ni. Ina nemowa tana kwacewa. Idan na biya ta rayuwar nan, na lura ba zan koma Saudiyan nan ba. Ya zama lalle in ɗana wani babban tarko saboda in yi wani babban kamu in samu in ware in bar ƙasar nan.
Ni na san fa kishi ne yake damun ki. Amma ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba, zan je in faɗa wa Umma abin da kike yi. Kin san halina fa.
Rukayya kenan. Kishi akan wannan figaggen yarinyar Laila? Ke ma kin san na gaba yayi gaba.
Yau kuma. Ni fa ban san ki da cika baki ba.
Ni fa wallahi kin san Allah, magana nemo Mahmud din ma ya fara fita daga raina.
Kin ga Sumayya. Ki dan dakata tukuna da wannan wasan. Maganan kishi kishi ne yake damun ki. Domin in ba kishi ba, bayan da za a yi ki tashi tun safe da wannan abin a ranki har yamma. Saboda shine fa kika kasa tafiya gida daga office sai da kika biyo nan yanzu.
Yawa. Ah.
Laila!
Mahmud? Laila, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, Laila, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Laila, Laila.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.